Game da dukkan matsalar da ta danganci ɗaukewar jinin al'ada, ko kuma wasansa ya je ya dawo, ya je ya dawo, ko kuma zubansa ba ƙaƙƙautawa, ko kuma rashin yin al'adan kwata-kwata, sawa'un wannan matsala tana da nasabar shaiɗanin aljanu ne, ko tana da nasaba da ainihin wato sihiri, ko tana da nasaba da ainihin wato kambin ido ko na baka, ko cuta a mahaifa ko a mara, ko kuma ainihin wato jarrabawa daga Allah, a yi amfani da waɗannan abubuwa da zan faɗa kamar haka. A nemi ingantaccen itacen hidal, ba wannan jan garin ƙaryen da ake sayarwa Islamic chemist ba. Itacen hidal za a gan shi sirara, wani lokaci kuma yana da ɗan kauri, ɓawonsa brown ne. Idan aka samu itacen hidal, sai kuma a nemi wato ainihin 'ya'yan yansun, za a gansu ƙananu-ƙananu kamar 'ya'yan bado, kuma brown. Idan an niƙa shi yana ƙamshin itace. Sa'an nan a nemi asalin furen albabunaj. Za a ga furen albabunaj hude-hude ne, in ya bushe yalo, ƙananu-ƙananu. Bayan an samu asalin furen albabunaj, sai a nemi asalin 'ya'yan habbatus sauda. Bayan an nemi asalin 'ya'yan habbatus sauda, sai a nemi asalin 'ya'yan hulba. Bayan an nemi asalin 'ya'yan hulba, sai a nemi asalin ganyen sazabu, kore ne shi ma. Bayan an samu asalin ganyen sazabu, sai a nemi ainihin wato asalin ganyen albabunaj, ba furen ba, ganyen. Idan aka samu waɗannan ababe da na faɗa, sai a dake su gaba ɗaya su dawo gari. Awun ma'auni, kowanne daga cikinsu ya kai cikin babban cokali ɗaya. Kowannensu ya kai cikin babban cokali ɗaya a garinsa fa kenan bayan an daka. Bayan an samu waɗannan abubuwa an dake su, sai a haɗe su wuri guda a gauraya. Sai a dinga ɗiban cikin ƙaramin cokali ɗaya, ruwa kofi 2, sai a haɗa a dafa tare da maganin ya tafasa. Idan ya tafasa, maganin zai ragu, zai dawo bai fi kofi ɗaya ba, sai a tace. Idan aka tace, sai a saka zuma yadda zai ɗan yi zaƙi, sai a saisaita, sai a ce bismillahi da nufin Allah ya ba da lafiya, sai a sha. Ana yin haka safe da yamma, safe da yamma, sau biyu a rana. Da izinin Allahu Rabbu samawati wal ard, jini mai wasa, rashin yin al'ada kwata-kwata, yawan zuban jini ko na sihiri ko na iska, da matsaloli na rikicewan al'ada, ko ciwon mara lokacin al'ada ko bayan gama al'ada ko gab da yin al'ada, kai har ma da matsalar rashin haihuwa. Da izinin Allah, in aka yi amfani da wannan, da a samu fa'ida mai fa'idantarwa, da a samu waraka mai warkarwa, da a samu sauƙi mai sauƙaƙawa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan saƙo yana zuwa muku daga Hadaratul Abdurrashid Adam Ahmad Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan cututtukan da ba lalle wannan matsalar kaɗai ba, ana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 080 6060 6050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.